Ya daɗi na buɗe kundi, na karanto shafinki da faɗi. Ke ce muradi zan yi jihadi, karki bar zuciya da kunci. Na kama da sanki cikin zuciya, ya bi jiki jini da jijiya. Ruwan jikina kin kewaya, dukkan jikina a yanzu naki ne. Ke ce guda, ke ce guda, ke ce guda. In babu ke ai babu ni.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Zainab, Zainab, tsaya ki ji dan Allah. Zainab, Zainab, tsaya mana. Zainab.
Kai azzalimi ne maci amana. Kai mugu ne. Ba ka da maganar da za ka gaya min, kar ka mun magana.
Ni Zainab, don girman Allah ki saurare ni. Zainab, dan Allah tsaya mana.
Ka sake ni.
Zainab, Zainab, kar mutane su ji mu mana, dan Allah ki saurare ni.
Na bar kowa ya
Zainab, don girman Allah. Tsaya mana. Zainab.
Sai sun biya. Sai na ɗaukar miki fansa, Umma. Na san me yasa kika amince.
Na'am?
Ba matsala. Waye zai ga laifinki? Za ki iya yin komai don ki ceci ran mahaifinki.
Musa.
Yayi. Ba ni da damuwa da hakan. Na same ki a daidai gaɓar da nake so. Na san abin da ya faru tsakaninki da mahaifina.
Musa, bari in yi maka bayani.
Ba na buƙatan bayaninki, don na tuna komai kamar jiya aka yi. Kina aikata alfasha da abbana. Asirinku ya tonu a lokacin da ummana ta gan ku. A fusace ta fita za ta bar farfajiyan gidan. A daidai wannan lokacin wani mota ya zo ya buge ta.
Ya yi sanadiyyar mutuwarta. Mahaifinki ne ya tuƙo mota. Na tuna komai. Ni na kira Umma don ta zo ta ga wannan abin alawadarin. Fatana za ki ƙi amincewa da aurenmu. Don daga ƙarshe, kar Abbana ya ɗora min laifi, ya hana ni maye gurbinsa a kamfaninsa. Amma sai kika yadda don mahaifinki.
Don Allah Musa.
Ba ƙorafi nake yi ba. A wurina, abin da kika yi jarumtaka ne. Don ko ina tunanin da cewa za ki iya ganewa da cewa ni ma zan iya yin komai don in ga na gaji kamfanin mahaifina. Saboda haka, yarjejeniyar mu a nan shi ne, zan ci gaba da mahaifina ɗa'a a kan abin da yake so. Ke kuma za ki ci gaba da samun kuɗin lura da mahaifinki in kika wayance da cewa ke matata ce. Ke ƙarfan ƙafa ce, mazinaciya, kuma na tsane ki. Ke da 'yan gidanku masu fararen ƙafa ne, kuma kuna yaɗa shi duk inda kuka je. Amma kar ki damu, ba ni da niyyar ajiye ki a gidan nan na wasu tsawon lokuta. Zaman da muke yi don iyayenmu ne. Barka da zuwa sabon rayuwanki, amarya.
Nasir, kai ka fito ina ne? Tun jiya ina ta kiran wayanka baka ɗaukawa.
Salis, ni ma karan kaina ban san me yake damuna ba. Tun jiya da daddare sai yawo kawai nake ta yi.
A'a, yawon me? Zuwa ina? Ka je neman waye?
An mata aure. Yanzu ta zama matar wani.
Cap. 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 Lallai. Mutumina, ka bi ka fita harkanta kawai.
Ba zan iya ba.
A?
Sannu da zuwa.
Amma ga abinci na dafa maka ai.
Assalamu alaikum Alhaji. Mijinta ne ke magana. Yaushe? Ba damuwa. Zan sanar da ita. Mun gode.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaushe ya faru? To ga nan zuwa yanzu yanzun nan.
Ni ma ban san abin da ya faru ba. Kawai na fito zan sha iska a farfajiya. Sai kawai na tsinci kaina a nan. Magode Allah ma. Allah ya sa saurayi mai ɗan fure yana wurin. Shi ya taimake ni.
Saurayi mai fure kuma? Nasir. Gaskiya ya kamata mai aikin gidan ta dinga zuwa nan wurin kullum misalin ƙarfe 5.
Ni ma hanya ne ya biyo da ni ta ƙofar gidanku, sai na hango abbanki yana ƙoƙarin faɗowa daga kan kekensa.
Yanzu da baka zo gurin ba kenan da Allah kaɗai san abin da zai faru.
Kar ki damu Rukayya, da yardan Allah zai samu lafiya.
Na san za ka dinga tunanin cewa ni ba ɗiya ta gari ba ce. Da na yi aure na bar babana cikin wannan mummunan rashin lafiya.
A'a, a'a. Hasashena ya nuna min cewa kina damuwa da 'yan uwanki na jini. Amma faranta wa kowa rai abu ne mai matuƙar wahala. So Rukayya, ya gida?
Lafiya.
Kar ki damu, a hankali za ki saba.
Daga ina kike? Ba zan yadda ki dinga karya dokokin da na kafa a gidan nan ba. Ba dama ki bar gidan nan sai da izini na, ina fata kin san da haka.
Baba ne dama an sake kwantar da shi. To kuma likita ya ce bayan an gama mishi chemotherapy zai buƙaci kyakkyawan kulawa. To dama ina tunani ne ko zai iya zuwa ya zauna da mu saboda ya samu kyakkyawan kulawa.
Dama me kike tsammani ga mutumin da ya kai shekarunsa? Tsofaffi mutuwa suke yi, haka rayuwa take. Kin ji kamar ki mare ni ko? Amma ba za ki iya ba, don in kika kuskura zai rusa yarjejeniyar da yake tsakaninmu. Zan daina biyan kuɗin asibitin tsohonki. Kin ga ba abin da ya rage mai sai mutuwa. Wanda ya kawo mu ga bayanan da nake yi na cewa tsofaffi mutuwa suke yi. Ke mallakata ce, tunda har za ki iya yin komai don ki ga mahaifinki ya samu lafiya. A lokacin da kika gaji kika haƙura, sai in sake ki. In kin ƙi, ko ma yaya ne, ni ne da nasara.
Ya kamata in yi wani abu.
A'a, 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 zauna, zauna, ta yi aure, ka fita shaninta.
Ka rabu da ni, baka ga yadda ta zama ba ne.
Kai, ka hakura. Duk abin da za ka yi, bare taɓa yin maganin wannan matsalan ba.